Wallahi ba wani abu ya sa na kawo wa Malam Junaidu ziyara ba illa abubuwa guda uku, kuma zan faɗe su, Allah shine shaida a kansu. Abu na farko, idan Allah subhanahu ta'ala ya nuna masa nan wurin gaskiya ne, to duk duniya ba wanda ya isa ya bauɗar da shi. In dai ya gano nan gaskiya ce, to ba wanda ya isa ya kautar da shi. Kamar yaya? Mutum ne ya zo ce yana son ka, bai san annabinka. Ba ku gane karatun ba. Mutum ne ya zo ce kai yana son ka, amma kuma bai san annabin da Allah ya aiko maka. Anya akwai soyayya tsakaninku? Wa aka aiko wa Malam Junaidu? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa aka aiko wa Abubakar Salihu Zaria? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ashe akwai wata mahaɗa da ta haɗa muni da Malam Junaidu ƙarƙashin manzancin Annabi Muhammad. To sai wani ya zo ya ce bai yadda da annabinsa ba, bai yadda da annabi na ba, amma kuma ya yadda da shi ko ya yadda da ni. Anya wannan mutumin akan gaskiya yake? To ran da na ji Malam Junaidu ya barranta da wanda bai yadda da annabinsa ba, ni kuma sai na ji ya kwanta min a cikin raina. Ɗaya kenan. Na biyu, akwai karatun da wasu daga cikin 'yan ɗariƙo idan sun yi, shi kan shi man da sai ya ji abin ya fi masallacin nan nauyi, amma bai duba 'yan ɗariƙu ne 'yan uwansa. Kuskure ne, to kuskure ne kawai, in za a gyara. To wannan yana daga cikin ɗabi'un da ya sa Allah subhanahu ta'ala ya jarrabe ni da sansa. Sai abu na ƙarshe, Allah ina ta bibiyansa a hankali a hankali, baya magana akan son zuciyarsa. Dukkan abin da zaka ji ya faɗi, to in Allah ya yarda, in Allah yarda, sai ka samu yana da littafin da ya je ya samo shi, ba molan ka yake yi ba. To duk wanda ka same da waɗannan ɗabi'un guda uku, in ma kana hango wani kuskure a tare da shi, ai dan adam ne. Annabi Muhammad ya ce kullu ibn adamun khata'un, dukkan mu masu kuskure ne. Akwai wani wanda ya ce 100% ne bayan manzon Allah? Babu. Akwai inda nake da lapses, inda ni na gaza, Allah bai nuna mu wannan gazawar ba, Malam Junaidu Allah ya nuna mawa. Akwai inda Malam Junaidu ya gaza, shi Allah bai nuna masa ba, ni Allah ya nuna mawa. Wallahi da za mu dinga wannan haɗuwar wuri kaza, ina ganin da kaza ne, wallahi da ya fiye mana alkhairi da wannan walakanta juna da cin mutuncin juna da cin zarafin juna da kaskanta juna da muke yi. Na yi karatu a Sudan, Man Junaidu, na ga wani darasi a wurinsu a Sudan. Idan 'yan dariƙa za su yi wa'azi, to sai su sa a masallacin 'yan izala. In 'yan izala za su yi wa'azi, sai su sa a masallacin ina? 'Yan dariƙa. Zo da hujjar ka, in zo da nawa. Kul hatu burhanakum in kuntum sadiqina. Anan zan tsaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aka makalla he kamar ko kalma biyu ne sai na yi godiya. Bismillah.
صلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم أيها المستمعون الكرام.
Wa alaikum assalam.
Ni da bai kamata in ce komi ba, tunda ni rakiya nake, mun zo wucewa ne. Madalla da wannan ziyara, muna fata Allah ta'ala ya ba mu ladan irin waɗanda suka yi aiki mai kama da wannan.
Amin.
Yan uwa al'ummar musulmai, Malam Abubakar ya gaba magana. Ni da bai kamata in ce komai ba, zan maimaita, amma zan yi wata kalma ƙwaya ɗaya. Kun ga addinin nan, addinin Musulunci da muke yi, addinin Allah ne. Mu kiyaye zagin junanmu, mu kiyaye amfani da social media wajen cin mutuncin duk wani mai mutunci, kai har da mara mutuncin ma. La yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim. Allah bai sa ka kawai a bayan ƙasa ka zo ka yi ta cin mutuncin mutane ba. Idan kana ɗariƙa, ka samu wani malamin izala, ka saka hotonsa, ka ci mutuncinsa, ka zazzage shi, wani ma watakila ya mutu. Ko dan kana izala, ka samu wani malamin ɗariƙa, ka ci mutuncinsa, ka zazzage shi, watakila ma ya mutu.
Kuma alhali ya riga ya tafi zuwa ga abin da ya aikata. Aljanna ta Allah ce, kamar yadda na ce addini na Allah ne. Allah yana bayar da aljanna ne wanda ya aiki saboda shi, kuma Allah ya yarda ya karɓi aikin daga wajensa. Wallahi mu kiyaye cin mutuncin mutane, musamman social media. Yanzu ta zamo yaro ɗan shekara 25 ko 30, ƙaramin yaro sai ya kafa social media, wato ring light, a hasko shi, yan irin yan ta'allum ɗin nan, a hasko shi da ring light, ya yi ta feso jawabai kamar ya wato cika duka ilimi, wanda kuma idan ka zungure shi bai kai komin komi ba a harkar ilimi, bai ma taka mabadi'u na ilimi ba, bai san su ba. Amma kowa babu wani mai mutunci, haka za mu ci gaba tafiya. Alama ce fa ta lalacewa da taɓewan al'umma. Idan kana so ka ga al'umma ta yi nasara, in kana so ka ga al'umma ta dace, to ka duba wani irin fata take yi wa waɗanda suka gabace ta. Ba na so in ja doguwar magana saboda a gajiye muke sosai ƙwarai da gaske. Muna fata Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Karantarwar da ake, Allah ta'ala ya sa a mizani. Allah ya haɗa kanmu akan gaskiya, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon bi, ya kuma nuna mana barna barna ce ya ba mu ikon guje mata.
Muna gode ma Allah, kuma muna gode wa babban malami alkali da kuma ɗan uwa Malam Mikdad, wanda mutumi na ne sosai sosai, da akwai zumunta tsakani na da shi, kuma makoci na ne.
Haka.
A gaskiya, kamar yadda jawabi ya gabata, ni ma wannan ziyara ta zo min bazata, kuma na ji farin ciki matuka wanda ba zan iya misaltawa ba. Kuma jawaban da alkali ya yi jawabai ne da suke ɗauke da wato izina da ishara masu yawa dangane da yadda ya kamata al'umman musu zamo a wannan lokacin, da kuma yadda ya kamata ana kimanta ilimi, kuma ana kimanta ma'abota ilimi, kuma muna girmama zumuntan da yake tsakaninmu. Kaga shigewa da su yi ban san da ziyaran ba, suka tsaya a matsayin na dan uwa musulmi, dan uwa a ƙasa ɗaya, dan uwa cikin mu'amaloli da hidimomi, suka shigo min wannan zumunci. To haka ya kamata duk yadda musulmi ya ga dan uwansa musulmi ya samu aminci, ya samu amana. Malam ya faɗi cewa babu buƙatan idan da ka isar da saƙonka sai ka ɓata na wani kafin ka isar da naka. Ka faɗi hujjojinka, ka faɗi dalilanka. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shugaban halitta da ya fi kowa girma a gurin Allah, wanda shi ne kaɗai wanda in ya nuna wane ya ce ɗan wuta ne, ɗan wuta ne, in ya ce wane ɗan aljanna ne, ɗan aljanna ne. Amma manzon Allah, Allah ya ce masa: "Wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah summa ablighu ma'mana." Dan haka lokacin da za a na wa'azi na cin mutunci da ɓatanci da kafirta musulmi da shirkantar da musulmi da bid'antar da musulmi, ya kamata duk ya wuce. Gararin da muke ciki a wannan arewacin Najeriya ya kamata ya ishe mu mu dawo mu tausaya wa al'ummanmu, mu ga yadda za mu kawo musu mafita akan waɗannan abubuwa.